Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Alwilaya TV Hausa, inda muke gabatar muku da shirin wato Ɗan Gatan Allah. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa kamar yadda aka saba. Kamar kullum, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin shirin namu muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri mai albarka. Na'am, akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna muku barka da sake kasancewa tare.
Barka malam, muna godiya.
To masha Allah.
Santu.
To madalla. To masu kallon masu girma, kamar yadda aka saba, wato muna cikin kwanaki na mauludin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda tashar Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku a cikin jerin shirye-shirye da take gabatarwa. Kuma idan ba a manta ba, wannan shiri na wato riƙo da shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine maudu'in da muke tattaunawa a ciki, kuma Sheikh Harun Abdulsalam ne ke mana bayani a cikin shi wannan shiri. Kuma mun ji bayanai daban-daban daga malaman tafsir na Ayatullahi Makarim da wato Ayatullahi Qira'ati a zammakin da suka gabata. To wannan ne ya kawo mu kan gabar da wato wani bawan Allah ya yi tambaya akan cewar ta yaya za a iya kasance cewar Allah Ta'ala ya rufe zukatan al'umma, sannan kuma ya kasance wannan ya zama ba jabar ba ne. Wannan yana buƙatar bayani. To kuma dai bahasin ya zo kan gabar da shi ma malam zai shiga cikinsa kenan. To insha Allah za ku biyo mu domin mu shiga cikin wannan aya, wato khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Da fatan za ku biyo mu tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshen sa. Na'am, akramakallah. Kamar yadda na gabatar, akwai wani bawan Allah jiya dab da naɗe tabarmar shirin namu ya yi tambaya game da abin da ya shafi wannan, wato shi ba za a ce ko kuma yana buƙatar dai ƙarin bayani sosai.
sosai Lallai.
Sosai.
Insha Allah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am, Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Hakikatan bayanin mu ya kasance game da abin da ya shafi riko da shiryan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma mun yi bayanin abin da ya shafi muhimmancin riko da wannan shirya din. Kuma mun yi bayanin cewa wannan shirya din ba shakka ana neman ta ne, sannan sai zamanto kenan an same ta.
Haka ne.
Duk wanda ya sa kanshi a ainihin watan cikin hanyar shirya, to zai samu shirya.
Na'am.
Duk wanda ya nisantar da kanshi daga hanyar shirya kuma zai je ɓangaren bata.
Haka ne.
Saboda haka ba shakka aikin mutum da zaɓin shi suna da tasiri sosan gaske wurin kasancewan shi shiryayye ko kuma ɓatacce.
Haka ne.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala shine yake shiryarwa kuma shi yake ɓatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ake roƙo ya shiryar da mutane.
Na'am.
Kuma shi ake roƙo ya kare mutane daga haɗawa cikin bata. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana da tasiri ta hanyar watan gwada ma shi ɗan adam hanyar shiriya da hanyar bata, da kuma lokaci guda ba shi ɗan adam zaɓi.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada maka hanya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon bawansa cikin lutufin shi. Banda gwada masa hanya, to amma ya ba shi kuma jagorori wanda za su riƙe hannun shi cikin wannan hanya na shirya.
Na'am.
To saboda haka kusan mafi yawan aikin wanda zai taimaka ma shi bawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya gwada masa hanyar shirya da wanda za a riƙa a samu shirya, da kuma abin da za a aikata a samu shirya, da ma hanyar ɓata ɗin.
Haka ne. Na'am.
Shi ma Allah subhanahu wataala ya gwada masa da hanyar da zai bi ya kare kanshi kada ya zamanto ya afka cikin bata. Saboda haka idan ya zamanto ya je ɓangaren shari'a, to lallai da zaɓin kanshi ne. In ya je kuma ɓangaren bata, to zaɓin kanshi ne.
Na'am.
Wannan a taƙaice bayanin da muka yi cikin wannan tafasir da kuka ishara sun bayyana wannan karara da misalsalai daban-daban.
Haka ne.
To sai dai kuma muna ganin cikin Alkur'ani mai girma na dun da mun san cewa ayoyin shari'a, kamar da muka bayani kan cewa a dunkule suna bayani kuma akan shi hidaya takwiniya ko tashri'iyya.
Na'am.
To saboda haka a lokaci guda kuma muna iya ganin cewa yanda wasu ayoyi suke bayyanawa ƙarara kan cewa Allah subhanahu wata'ala shi da kanshi ne yake shiryarwa, kuma wasu mutane khas yake shiryarwa.
Na'am.
Wanda muka yi bayani kan cewa akwai hidaya wadda take amma, akwai hidaya wadda take khasa.
Khasa.
Wannan hidaya khasa hakikatan za ka samu cewa shi ma bawa yana da tasiri a cikin shi, wato sakamakon wani aiki da ya yi sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan shari'a din. Ya danganci daga cikin ire-iren waɗannan ayyuka din akwai imani da Allah subhanahu wata'ala, hakanan kuma iltizami da shari'an Allah subhanahu wata'ala da kuma ɗabbaka dokokin Allah subhanahu wata'ala, hakanan i'tisami da Allah subhanahu wata'ala, riko da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma kasancewa mutum dama yana da shauƙin karɓan gaskiya.
Na'am.
Don lokacin da ya zamanto kenan ya ganta, ya ga shari'a, to zai karɓe ta.
Ma'ana idansa ba a rufe yake ba.
Shine. To wannan duk suna taimakawa daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala zai ba da sauransu, da ma abin nan taqwa, Shi ma jin tsoron Allah yana da daura sosan gaske.
Ma'ana jin tsoron Allah. Na'am.
To amma muna ganin kuma wani ɓangare za ka samu cewa tun da bahasi ya zo kan cewa shi wannan hidaya me ya alakanta da bahasin aƙida, kuma mun yi ishara shi ma kan wannan cewa bahasin hidaya da dalala a bahasin aqaid yanda yake da tashe a cikin bahasin tafsiri, hakanan kuma yake da tashe a bahasin aƙida, kuma har yanzu kan shi ne don sira ɗin da ake tsakanin firaka da milal daban-daban kan maganan cewa wane ne shiryayye, wane ne kuma batacce.
Gaskiya ne.
Menene idan mutum ya aikata shi yana kan shirya, menene kuma idan mutum ya aikata shi yana kan bata.
Na'am.
To dole ya zamanto kenan akwai wasu ma'ayir da wasu ka'idodi wanda akan asasan su za a iya tashkisin kowanne.
Na'am.
Wannan hanya bata ne, wannan hanya shirya ne. Kuma san wane ne ke kan wannan hanya, wane ne ke kan wancan hanya na shirya.
Na'am.
To saboda haka yana buƙatar ya zamanto an fayyace. To ta nan ne bahasin ikhtiyari da kuma jabr ya shigo.
Na'am.
Kan cewa to shi ita wannan shari'a din da zaɓin mutum ne zai shiryu ko kuma a'a, dama Allah ta'ala ya riga ya halicce shi shiryayye, kuma duk yanda aka yi kawai ya so bai so ba kawai shiryayye ne zai zama.
Shi shiryayye ne, ba zai taɓa ɓacewa
Ba zai taɓa ɓacewa. Ko kuma a dama shi wannan mutum Allah ta'ala ya halicce shi, shi dama akan asasin batacce ne kawai, duk yanda ya nemi ya zama shiryayye To kuma zahirin wasu ayoyi suna gwada haka.
ba zai shirye ba. Na'am.
Kan cewa misali ayar da kuka ishara kanta cikin suratul Baqara, aya ta 7 kenan.
Na'am,
Allah subhanahu wa ta'ala bayanin wasu mutane wanda ya sa khatimi akan zukatansu. Wanda a farkon aya ta 6 yana bayani kan cewa su waɗannan mutanen da suka kafirce, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Na'am.
Kan cewa su an gargaɗe su ko ba a gargaɗe su ba.
Na'am.
Wato wa'azi bai da wani tasiri A kansu.
a kansu.
Su abu guda ne kawai suka zauna a kan shi, su sun kafurta kuma sun tsaya kyam akan wannan kafircin, ba abin da zai juya su.
Ba za su taɓa Na'am, ba za su taɓa shiriwa ba.
To shine. Saboda haka malaman tafsir suna bayanin cewa innal ladhina jahadu, waɗanda suka yi musun Allah subhanahu wataala, ma unzila ilaika, wato abin da aka saukar ma shi manzo, min rabbika, istikbaran wa tughyanan, saboda akan asasin girman kai ne da tinkaho da ɗagawa suka kafurce ma abin da aka saukar manzo sallallahu alaihi wa sallam na shari'a ba tare da wani hujja ba.
Na'am.
Saboda haka suna cewa lan yaqa minhum al-iman, ire-iren waɗannan mutane bayan da za a iya zamanto sun yi imani.
Na'am.
To a nan wurin shin bayan da za a yi su yi imani, Akan asasin zaɓin su ne ko a'a?
Zaɓin Allah ne.
Dama Allah ne ya tilasta su akan haka, ya jabbara musu kan cewa bayan da za a yi wannan mutane su imani.
Na'am.
Kamar da ya ce la yu'minun. To saboda haka su wannan duk yanda aka yi ba su imani ba. Sawa'an akhawaftahum wa hadhartahum, ka tsoratar da su ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, min azabillah, am tarakta zalika li israrihim ala batilihim. Ya sawa'an manzo ya tsoratar da su ko ya basu akan abin da suke, ya tsoratar da su daga azaban Allah subhanahu wataala ko ya basu, to ba wani canji da za a samu cikin al'amuransu. Me yasa? Saboda me? Saboda sun yi israr akan batil ɗinsu, sun nace akan abin da suke na batil.
Ma'ana ba sa neman gaskiyar, ba sa so kuma su same ta.
shine Yawa, sun nace akan bannan da suke akai. Saboda haka duk yanda aka yi ko a musu wa'azi ko ka a musu, to baya da wani fa'ida kawai suna nan. To irin wannan mutane, kaga yana buƙatar ya zamanto kenan mutum ya fahimci hakikatan menene illan da ya sa suka samu kansu cikin wannan yanayi.
Na'am.
Sai aya ta mai biyu ce khatamallahu ala qulubihim.
Na'am.
Wato su waɗannan mutanen abin da ya sa kenan ba za su yi imani ba. Kuma an yi gargaɗi ko ba a yi gargaɗi ba, ɗaya yake gare su, ba da su suna nan akan kafircinsu. Saboda Allah ta'ala ya sa khatimi akan zukatansu, wanda yake nuna sarahatan cewa wannan aya tana magana kan cewa aikin Allah subhanahu wata'ala ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah ne ya sa khatimi akan zukatansu. To shi kuma wannan yaya za a alakanta shi da ikhtiyarin shi bawa?
Ya abin zai kasance haka ne Tunda dai an buga tambari akan zuciyarsu.
Shi ne.
To kaga
To ta yaya za su yi imani? Hakanan kuma ala sam'ihim wa absarihim gishawa. Akwai yana akan ainihin waton jinsu da ganin su, waton akwai wani shamaki wanda yake hana su ko sun ji shari'a ba su yi aiki da shi ba, ko sun ga shari'a ba za su yi aiki da ita ba.
Na'am. Na'am.
Walahum azabun azim. Sannan kuma a ƙarshe dai su 'yan wuta ne. Lahira suna da azaba mai raɗaɗi.
Na'am.
To suna da azaba mai girma. Saboda haka su waɗannan mutane taba Allahu ala qulubihim. Wasu ayoyi na magana taba ala qulubihim.
Na'am.
Da ma'anan shi da khatm ɗin guda.
Na'am.
Watan kenan waja'ala ala sam'ihim, waja'ala ala absarihim gita. Haka nan akwai ainihin watan shamaki, akwai yana akan idanuwansu, kan ganinsu.
Na'am.
A gani bisabi kufrihim, hakanan jinsu su ma ba su ji gaskiya ba su yi aiki da shi, hakanan ba su ga gaskiya ba su yarda da ita.
Na'am.
Da wani dalili? Bisababi kufrihim wa inadihim. A ganin suna sarra kan cewa dalilin kafircin su ne da kuma inadinsu, taurin kansu. Wato min ba'di ma tabayyana lahumul haqq.
Na'am.
Bayan gaskiya riga ya bayyana musu. Saboda haka falam yuwaffiqhum lil huda. Wannan kenan Allah subhanahu wataala ba zai ba su tawfiqin shari'a ba.
La ilaha illallah.
Kaga kenan sakamakon wani aiki da suka yi ne Allah subhanahu wataala ya ƙwace wannan tawfiqin. Saboda haka ba su samu wannan shari'a din ba na Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ƙarshe walahum azabun shadid fi nari jahannam. Allah ta'ala ya ba mu kariya.
Ilahi amin.
Kenan anan wurin muna iya fahimta cewa hakikatan shi dan Allah subhanahu wataala ya sa khatimi akan zuciyan kafiri, ba shi yake nuhi ba kenan Allah subhanahu wataala ya tilastar da shi akan ya dawwama akan ainihin watan kafirci har zuwa ƙarshen rayuwar shi, kuma a ƙarshe ya je cikin wuta na jahannama.
Na'am.
Abin yana da alaƙa da shi aikin mutumin ne Da ya aikata.
da ya aikata.
Ɗabi'an wannan aikin shine ya samar da wannan hala ɗin, ya samar da wannan sifa ɗin. Muna da kuma misalsalan shi da yawa a cikin rayuwarmu na duniya.
Haka ne.
Na gani akwai, in ka duba ɓangaren abin da ya shafi cututtuka.
Gaskiya ne.
Misali, mutum zai ce ya aka yi kawai don ya gaisa da wani kawai shikenan sai ya kamu da abin da shi ma yake ɗauke da ita.
Sai kamu da cuta kaza.
Ko kawai don sun rungumi juna da wani kawai daga runguma kawai shikenan. Haka ɗabi'an wannan ciwo ɗin yake. In ka kusance shi kuma da waɗannan kaifiya ne za a jarabe ka da shi.
Na'am. Saboda ɗabi'a ce ta shi ciwon.
To haka nan kuma Shi ne. Hakanan kuma misali mutum ya ɗauki misali guba, misali ya sha kuma menene ƙanƙancin shi ya sha, kawai zai yi aikin shi ne, za ta yi aikin ta ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka ba zai ce misali wannan miƙdarin ɗan kaɗan ne ya sha misali.
Me isa za ta kama shi?
Amma ya aka misali ta yi tasirinta ta kashe shi.
Saboda kawai ɗabi'atan ita dama wannan shine aikinta kuma sakamakonta wannan ne. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zamanto ya yi wani aiki, to zai zamanto kenan ya samu sakamakon wannan aiki ɗin, kuma kada ya sha mamaki wani irin sakamako ne. Wani lokaci sakamakon zai zamanto babba sosan gaske, wanda zai zamanto ya kawar da rayuwan shi kamar a misalin nan duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hakanan kuma aikin da zai iya dawamar da mutum cikin wutan jahannama ran kiyama.
Na'am. La ilaha illallah.
Don da kuma yana ganin cewa ya aka yi misali irin wannan aiki ɗin duka-duka.
Ma'ana zai ga kamar aikin ɗan ƙanƙani ne ya aikata shi.
Misali shi ne ba wai ya dawama ne yana wannan aiki ɗin, amma dai sakamakon wannan aiki shine ya zamanto ya dawama cikin wuta.
Eh, sosai. La ilaha illallah.
Allah ta'ala ya kare.
Amin. Shi sa ba a so mutum ya kasance yana ganin shi zunubin da yake aikatawa ya kasance ɗan kaɗan ne. Ya dinga ganin girmansa har zai iya zama ma ya zama masa babba ma bai san ya zama ba saboda yawan aikata shi da yake.
Shi ne ya raina da shi sosan gaske, sosan gaske. Kamar ayar da muka karanta jiya yana ishara cewa su waɗannan mutane abin da ya sa bayan da za a yi zamanto kenan sun iya imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma su iya yarda da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala kuma su girmama ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon aikin da suka kasance suna yi.
Na'am. Na'am.
An cewa saboda sun ci gaba da ainihin watan miyagun ayyuka kuma sun nace a kansu.
Na'am.
Aƙiban wannan aikin da suka yi, wato mummunan aikin da suka kasance suna yi kuma sun nace a kan sun dawama a kan shi, wannan ya kai su wata marhala na ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah.
Kuma a ƙarshe su kasance suna istihza'i. Kanu biha yastahzi'un.
Ƙwarai kuwa.
Suna istihza'i da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mummunan aiki sannu sannu shine har ya kai marhalan da kawai suna iya su ƙaryata aya.
Da kaɗan kaɗan suke yi suna yi. Suna ganin kamar ba wani abu ba ne wannan.
Suna iya hitowa sara'atan su ce abu kaza kawai ƙarya ne, shirme ne, tatsuniya ne, su dinga izgili.
Subhanallah.
To kaga kenan yana da khutura sosan gaske. Yanda ya kamata mutum ya kula da lahiyan jikin shi sannu sannu, in har ya ga alamomin rashin lahiya ya kamata ya yi bincike.
Na'am.
Kada ya zamanto abin ya kai inda bai iya magani.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu likitoci suna cewa ya dace ya zamanto mutum yana binciken rayuwa abin nan lahiyan jikin shi kowane lokaci.
Lafiyarsa, eh, sosai daga ya ji, yes. Ko da ma bai ji rashin lafiya ba sosai ya je a bincika masa.
Ko da ma bai ji wani abu ba, lokaci zuwa lokaci misali, dun wata 6, dun shekara misali, ka je a bincike jikinka, ka duba lahiyanka. Saboda ko da akwai wani matsala za a yi saurin tashkhisi cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
To balantana sha'anin abin da ya shahi imani, yanda jikin mutum yake fama da cututtuka wanda za su iya su kawar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Haka kuma ainihin watan zuciya take da cututtuka wanda za su iya su kawar da imanin mutum wanda ba zai imani ba har abada.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Duk abin da zai gani na aya ba zai shiryu ba.
Ba zai yi imani ba.
Saboda haka a ƙarshe kuma zai je shiga wutan jahannama ya dawwama.
To kaga nan ba zai ce lallai an ɗora shi akan abun nan ba saboda laifinsa ne shi ya aikata.
Shi ne ba zai ce ba Allah subhanahu wa ta'ala ai dama haka Allah ya so.
Eh, sosai.
Dama Allah ya riga ya ce shi ɗan wuta ne, saboda haka wa dole duk yanda aka yi sai ya tafi. Alhali yana da zaɓi. To a nan wurin Ayatollah Makarim kamar muka bayani cikin tafsirinsa Al-Amsal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal a cikin mujalladi na farko shahi na 86 ya zo da wannan bahasin cewa salbu qudrat tashkhis wa mas'alatul jabr.
Na'am. Na'am. Na'am.
Watan ya za a yi zamanto kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwace ma bawansa ƙudura ta tashkhisi, ma'ana ƙuduran sanin menene shirya menene kuma bata.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala an shi ma wannan ƙudura. Saboda haka shi kawai zai zamanto al'amarin shi kawai dun ɗaya ne kawai, an masa wa'azi ba a masa wa'azi ba, an gargaɗe shi ba a gargaɗe shi ba, shi dai kawai yana kan hanya wanda yake ba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To ya kuma zai zamanto kenan wannan ya zamanto ba jabir ba ne, tunda abin ana jingina shi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye.
Haka ne. Na'am.
To saboda haka yake cewa awwalu su'alin yutrah fi hadha al-majal yaduru hawla mas'alatul jabr.
Na'am.
Yana cewa farkon tambayan da yake bijirwa a nan wurin shine ainihin wata mas'alan jabr allati Qad tatabadar ila al-azhan, wanda da farko zai zamanto ya riga ya kwakwalan mutane, min qaulihi ta'ala, a faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa.
Na'am.
Yana cewa fa hazal khatma, wannan khatimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga akan zukatansu, Yufidu baqa haula ala al-kufr ko fil kufr ijbaran.
Na'am. Na'am.
Wannan yana fa'idantar da wanzuwan waɗannan mutane. Ma'ana muna mu fahimta ta zahirin wannan aya kan cewa waɗannan mutane za su dawwama ne akan kafircinsu, amma ijbaran.
Na'am.
An tilasta su akai. Saboda me? Saboda aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Khatamallahu ala qulubi, Allah da kanshi ne ya ainihin watan ruhi zukatan nasu, imani bai shigan shi.
Na'am.
Duna an yakuna lahum ikhtiyarun fil khuruj min halatihim hazi, ba tare da ya zamanto kenan suna da wani zabi, watan koda suna son su huta daga wannan halin da suka samu kansu ba su huta ba. Shikenan kawai an riga an ruhe zukatansu, kamar wanda dama kawai an riga an kore shi daga rahama ta Allah subhanahu wataala, daga shari'a ta Allah subhanahu wataala. Koda yana son ya sake zuwa to ba zai zo ba.
La ilaha illallah.
Haka ne wannan ma'anan. To in haka ne, alaysa haza bi jabr?
Na'am.
Wannan ashe ba yana tabbatar da aqidar jabr ba ne? Aqidar jabr wanda suke ganin cewa shi mutum dama Allah ya halicce shi, shi majbur ne akan ayyukan shi da tasarrufatikin shi. Duk abin da yayi haka ne Allah ta'ala ya halicce shi akai, saboda haka bai da wani zabi. Yan asha'ira suna itiqadi haka.
Na'am.
Kan cewa mutum shi majbur ne akan ayyukan shi, saboda haka kuma abin mamaki shine ya za a tilasta mutum akan aiki kuma a bashi sakamako na alkhairi ko na sharri.
Na'am.
Ana in ka samu mutum yana ayyuka na alkhairi wanda za su kai shi aljanna, to shi majbur ne akai, saboda haka kawai zai je aljanna. In kuma ka same shi yana akan mummunan aiki wanda zai kai shi wutan jahannama, to dama shi baya da wani zaɓi, shi majbur ne akan haka, kuma sakamakon shi jahannama. Ya Allah zai yi haka? Ma'ana ya Allah subhanahu wata'ala zai yi sakamako akan asasin rashin cancanta? Watan shi wancan wanda ya je aljanna ba ya cancanta ba ne, shi ma wanda ya je wuta ba ya cancanta ba ne. Kawai haka Allah ta'ala ya tilasta shi ya aza shi akan wannan hanyar kuma ya tayi, kuma sakamakon wannan aikin ko aljanna ko wuta.
Haka.
To wannan ya saba ma bahasin da ake game da adalcin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Kuma ya saba ma hikima na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Saboda haka shi Allah subhanahu wata'ala, inna Allah la yazlimu mithqala zarra.
Na'am.
Daidai da zarra Allah subhanahu wata'ala bai zalunci. Wasu ayoyi na ishara kan cewa su kan kansu mutane, walakin nan nas ko anfusahum Yazlimu, su kan kansu suke zaluntan kansu.
kanu yazlimuna.
Saboda haka babban zunubi ne kuma babban zalunci ne su jingina ma Allah subhanahu wata'ala ayyukansu, ce ai haka Allah ta'ala ya halicce mu kuma haka ya so. Kuma za ka samu da yawa suna ganin cewa shirka ɗin da Allah subhanahu wata'ala da suka samu kansu a kai, haka Allah subhanahu wata'ala su tun iyayensu ma suna cewa da Allah subhanahu wata'ala ya so to da ba mu shirkawa mu ko iyayenmu wanda suka gabace mu.
Na'am.
Suna ganin kenan da su da iyayensu wanda suka gabace suka wa shirka ɗin da suke yi da kuma wani Allah wanda suka riƙa ba Allah ba, duka saboda suna ganin cewa haka Allah subhanahu wata'ala ya so shi ya tilasta su. Wannan kuskure ne. Abin nan a itikadi.
Na'am.
To saboda haka mutum yana da haƙƙi ya wannan tambayan cewa alaysa haza bi jabr, shin wannan idan ya zama to Allah ta'ala ya zo ya rufe zuciyar mutum ta yanda imani bai iya shiga, shine to kaga kenan yanzu wannan ba zai kasance jabr ba.
kuma aka yi masa alama, to kaga
To wa idza kana jabran, in kuma wannan ya kasance jabr ne, falimadha al-iqab?
To
me yasa kuma Allah ta'ala zai masa uquba?
Zai masa azaba.
Ya zaka tilasta mutum akan abu kuma ya kasa yi kuma ya zamanto ka masa azaba?
kuma a kama shi
Kan misali yaro da bai iya tahiya, yana zaune ko yana rarrafe, ka ce sai ya yi tahiya, asasan bai iya tahiya.
Na'am. Kaga wannan azaba ce sosai.
Sai ka ce idan bai yi ba za ka masa azaba. Bai yiwa.
Ƙwarai kuwa.
Ko wanda yake misali bai iya magana, ka ce sai ya yi magana, in ba haka nan ba za ka masa azaba. Bai yiwa asasan. Saboda Allah subhanahu wataala misali Shi ne ya hana wannan mutumin shirya, ya kuma zai masa azaba a kai?
Ƙwarai kuwa.
A gani? Kamar yanzu misali ka ce mutum ka anshe makublin misali gida ga mutum, kuma ka ce masa dole sai ya shiga.
To kaji. To ta ina zai shiga?
Hakanan ba tare da ta ya zai shiga? Ka anshe abin nan.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
To saboda haka suna ganin kenan wannan abin hakikatan jabar ne, kuma yana buƙatan wannan tambaya ɗin. To shine yake cewa Alkur'an Karim yushibu ala hazihi tasa'ulat. Shi Alkur'ani mai girma yana ba da ansa game da abin da ya shafi waɗannan tambayoyi wanda suke zuwa kwalin mutane.
Na'am. Na'am.
Wa yaqul, yana cewa inna hazal khatma wa hadhal hijab. Yana cewa shi wannan khatimin, wannan rufe wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mazukatansu da wannan shamakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu. Huma natijatu israri haula. Natijan nacewan waɗannan mutane ne. Wala jajihim wa ta'annutihim amama al-haqq.
Na'am.
Saboda ainihin watan taurin kansu da ta'annutinsu da inadikinsu da ja'in ja da suke yi da gaban gaskiya da ƙalubalantan gaskiya da suke, wannan shi ya kai su ya zuwa ga wannan natija.
Na'am. Na'am.
Watan ita wannan hala na ya zamanto zuciya ta ruhe ba abin da zai shige ta na imani, shi kenan khalas.
Na'am.
Natijan ayyuka ne.
Na'am.
Natijan ayyuka ne.
Ma'ana sakamakon ayyukan da suke aikatawa ne shi sa Allah ta'ala ya buga musu wannan tambarin na cewar su ba za su shirya ba.
Shi ne. Shi ne. Kamar yanzu cututtuka na jikin ɗan adam wanda za a sa wasu cututtukan ana iya maganin su in suna wani marhala.
Na'am.
Amma in suka wuce wani marhalan ba a iya maganin su.
Ba maganin su.
Kawai shi kenan sai dai mutum ya haƙura.
A jira kawai lokaci.
Ana iya sa masa lokaci ma. Allah ta'ala ya kare mu.
Amin ya rabbal alamin.
To haka ɓangaren abin da ya shafi cututtuka na zuciya. Ga wani marhala mutum zai iya zamanto ya tuba ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya ma kansa wa'azi, ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala zai iya karɓe shi.
Allah ta'ala ya karɓe shi. Sosai.
Amma zai iya kai sakamakon ayyukan shi shay'an fa shay'an ya ba da wata natija wanda yanzu kawai baya da tawfiki.
La ilaha illallah.
Yana ganin aikin alkhairi bai iya kaiwa gare shi saboda mummunan abin da ya shiga tsakanin shi da aikin alkhairi.
Na'am da Allah.
Kamar in za mu iya tunawa ƙadiyan waƙi'an Karbala na Imam Hussein alayhi salam.
Haka ne. Alayhi salam.
Duk bayanan da ya dinga ma su wannan runduna na Yazid da wa'azin da ya dinga musu da tunatar da su da ya dinga yi, amma ba abin da ya shiga cikin zukatan waɗannan mutane.
Yazid.
Me Imam yake cewa?
Ba su ji wani abu ba.
Imam yake cewa waɗannan mutane cikunansu sun cika da haram.
La ilaha illallah.
Saboda haka ko ana wa'azin bai shiga. To yanzu kuma halin da muke ciki, rayuwar da ake ciki na yau da kullum, ba haka mutane suka damu da bincike abu kaza ba ya halatta ko bai halatta ba.
Ina akramakallah.
Wannan dukiyar da zai shiga aljihuna ko wannan abincin da zan ci shiga cikina halal ne ko haram, mutane ba su damu ba kawai.
Na'am.
Almuhim ya faɗo kawai.
Sosai sosai.
Akwai matsala.
Gaskiya ne.
Akwai matsala.
La hawla wala quwwata illa billah.
Idan ya zamanto mutum ya kai wani marhala cikin irin wannan ayyuka ɗin, to zai kai zamanto ba zai anshi maganan masumi ba.
Subhanallah. To Allah ya kiyashe mu.
Ka gani?
To insha Allah malam za mu je hutu. Muna godiya sosai.
To insha Allah. Allah ta'ala taimake mu insha Allah.
Lokaci yayi da za mu tafi.
Ahsantum.
Masha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. To malami ne mana bahasi wato dangane da abin da ya shafi wannan aya ta khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Kuma insha Allah za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Na akaran kallah, kun yi bayani dangane sakamakon ayyukan mutane waɗanda suke aikatawa wato mummuna, wanda shine Allah ta'ala shi kuma yake sa alama a kan su cewar su ba su shirya ba.
Na'am. Sosan gaske. Kenan lazim ne ya zamanto a ko da yaushe mutum yana binciken kanshi gani cikin wani yanayi yake.
Na'am. Haka ne.
Saboda idan ya zamanto mutum ya gafala wannan janibin, to akwai haɗari sosan gaske. Mutum zai iya samun kanshi Cikin wata marhala, kan wata marhala wadda yana da wahala ya sake dawowa.
La ilaha illallah.
To shi yasa ko da yaushe ana buƙatar mutum ya riƙa nazari kan kanshi, ya riƙa muhasaban kanshi.
Na'am, ma'ana ya daina, ya dinka yin ƙoƙari, ya daina raina ɗan zunubi ko ya yake.
Rika muraƙaba. Shine kada ya manta da kanshi cikin irin wannan yanayi da ake na harkokin rayuwa na yau da kullum, da wahalhalu da addakwai, da tsanance-tsanance da addakwai.
Na'am.
Kada mutum ya manta da wannan janibin. Kada ya zamanto kawai abin da mutum yake hankoro ya zai zamanto ya kai ga duniya ta kowane hali. A ya zamanto mutum yana da tsari, yana da abin da suke kira khatul ahmar.
Na'am.
Ya zamanto yana da jallahi wanda shi duk abin da yake nema, in dai abin ya kai ga haram to zai tsaya kawai.
Wato jallayi. Na'am, ma'ana ba zai ci gaba ya ƙarasa.
Ba zai shiga cikin wannan abin ba. In ya ƙara ya kai mustawa da take mai ƙarfi, duk abin da yake makruhi ne ya nisance shi.
Na'am.
In ya kai mustawan da ya wuce wannan, duk abin da yake akwai shubha a cikin shi ba zai Shi ne.
Ya nisance shi.
Wannan zai taimaka ya zamanto mutum ya samu kanshi cikin hali da kuma yanayi mai kyau na shirya, wanda kuma ana fatan ya zamanto ya tabbata a kai kuma ƙarshen shi ya yi kyau.
Na'am.
Kenan a nan wurin Ayatollah Makarim yana bayani kan cewa Alkur'ani ya ba da duk an san waɗannan tasa'ulat.
Na'am.
To shi yasa kaga mutum ba zai riƙe wasu ayoyi na Alkur'ani ba ya yi gini a kansu ba tare da ya waiwaye sauran ayoyi na Alkur'ani ba.
Gaskiya.
Saboda sauran ayoyi na Alkur'ani suna ba da ansan da yawa daga cikin tambayoyin da ake zuwa da su, wasu shubuhohi, wasu tasa'ulat, wasu ishkalat, sauran ayoyi suna ba da ansa a kansu. Duk da cewa sauran zahirin wasu ayoyi suna nuna wata aƙida wanda misali musulunci bai yarda da ita ba, ko kuma ba koren addinin musulunci ba ne, amma sauran ayoyi suna kore mutum ya tai akan wannan fahimta na zahirin wannan aya ɗin.
Na'am.
Saboda haka lazim ne zamanto kenan mutum ya yi la'akari da wannan.
Na'am. Ma'ana ayoyin da wasu sun yi magana akan wani abu daban, to wasu ayoyin kuma suna zuwa su nuna abin nan, wannan abin da wannan ayat ta yi magana su ga abin yake.
Sosan gaske. Kamar yanzu wannan ayar da muka karanta tana nuna cewa kamar Allah subhanahu wata'ala ya sa khatimi akan zukatan wannan mutane da jinsu, watan bai yiwa ya zamanto kenan imani ya shiga.
Na'am. Na'am.
Hakanan ya sa yana akan ganin su, ko sun ga shari'a ba za su karɓe shi.
Ba su bi ta ba.
Wannan abin da zahirin wannan aya take nuna kenan, waɗannan mutanen Allah subhanahu wata'ala ya masu wannan aikin da ba za su yi imani ba. Saboda haka akan wannan asasan su majburai ne.
Na'am.
Tana iya mutum ya fahimci wannan zahirin wannan aya ɗin. To yana buƙatar ya koma ma sauran ayoyi. Shine na Ayatollah Makarim ke bani kan cewa shi kan kanshi Alkur'ani ya ba da ansa akan waɗannan tasa'ulat ɗin.
Na'am.
Kan cewa su shi wannan khatm ɗin da wannan hijabin da Allah subhanahu wata'ala ya sa, natijan nacewan waɗannan mutane akan girman kai da ja'in ja da suke yi, da ta'annuti da suke yi gaban gaskiya, Da kuma wastimrarihim fi zulm wa tughyan wal kufr.
Na'am. Na'am.
Sun yi istimrari a cikin zalunci da kuma ɗagawa da kafirci.
Na'am.
Saboda haka suka samu kansu akan wannan hali. Yana cewa ya qulu ta'ala bal taba Allahu alaiha bi kufrihim.
Bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila.
To kaga kenan su shi wannan taba Allahu din ga da taba da kuma khatim duk ma'anan su guda.
Na'am.
Allah ya ruhe zukatansu da saboda me? Ce bi kufrihim.
Allahu akbar.
Bisa bi kufrihim, saboda kafircin su. Yasa Allah subhanahu wataala kaga kenan ba wai haka kawai ba misali shi kenan kawai sai Allah ta'ala ya so su da kafirci kuma ya ruhe zukatansu. Wannan bai muwafaka da adalcin Allah subhanahu wataala. Kenan duk a yanda kaga mutum kan shirya ne ko kan bata ne, akwai aikin da ya yi wanda ya kai shi kan wannan mustawa din. To kenan idan mutum Allah subhanahu wataala ya ruhe zuciyan shi, ya sa hatimi akan zuciyan shi, to bisa bi kufrihim, saboda kafircin su ne. Hakanan kuma yana cewa cikin wata aya, kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin Jabbar.
jabbar.
Haka Allah subhanahu wata'ala yake ɗebewa, yake ruhe ainihin watan kowane ainihin watan zuciya wanda ya kasance mai girman kai kuma jabberi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To kaga kenan Zuciya yana buƙatar ya zamanto ta sifanta da khushu'i da khudu'i ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, na'am.
Da sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciyan mumini haramin Allah subhanahu wa ta'ala ne, bai kamata wani abu ya shige shi ba in ba Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka bai yiwa ya zamanto kenan mutum ya cika zuciyan shi da miyagun cututtuka wanda suka kai shi zuwa ga wannan mustawa na takabburi da tajabbur, bayan da za a yi zamanto zuciyan shi ta ga gaskiya kuma.
Gaskiya ne.
Sai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya ruhe zuciya. Haka nan yana cewa a fara'aita man ittakhadha ilahahu wa adallahu Allahu ala ilmin
hawa wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa.
To kaga wannan bayan da za a yi zamanto sun samu shirya shi wannan me yasa? Saboda ittakhadha ilahahu hawahu.
La ilaha illallah.
Ya riƙe abin bautan shi son ran shi. Bin son rai, saboda shi bin son rai dama yana kange mutum daga gaskiya.
Gaskiya ne.
To in ya kai wata mustawa wanda kawai mutum zai fifita abin da yake so akan abin da Allah ta'ala yake so. Saboda shi addinin ba wani abu ne illa sallama ma Allah subhanahu wataala cikin abin da kake so ko kake ki. Sawa'an ya yi daidai da zuciyanka ko bai daidai ba, in dai umarnin Allah subhanahu wataala ne ka sallama, wannan shine musulunci. Sallama ma Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
To amma wasu na ganin cewa su kawai abin da zuciyansu yake so shi suke yi, kuma wannan ko da ko akan hisabin shari'an Allah subhanahu wataala ne, ko da ya sa abu shari'an Allah subhanahu wataala. To irin waɗannan mutane suna kan wannan matakala da za su iya kaiwa zuwa ga mustawa ya zamanto kawai yanzu kawai suna bautan son rai ne kawai, ba bautan Allah ba. Suna bautan son rai ne, abin da zukatan su ƙawata musu shi ne suke bi. To wannan kawai shaidan zai riƙe su ala sai inda ya kada su.
La ilaha illallah.
To saboda haka zai zamanto kenan mutum Allah subhanahu wata'ala shi wa adallahu Allahu ala ilmi. Allah subhanahu wata'ala ya ɓadda shi akan me? Akan asasin ilimi. Wato shi ba wai jahili ba ne, na da ilimi ya sani, amma bai yi aiki da ilimin shi ba.
La ilaha illallah.
To wannan ya kai shi zuwa wannan mustawa din. Kaga kenan rashin aiki da ilimi zai kai mutum ya zuwa ga hanyar bata.
Haka.
Kowanne kuma yana da marhala. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa hatimi akan jinsu da ganinsu da zuciyansu. Sannan ya sa yana akan zukatansu, akan idanuwansu. Saboda haka su ba su zuciyansu ba ta fahimtar gaskiya. Hakanan kuma kunnuwansu ba su jin gaskiya su fahimce shi, idanuwansu ba su ganin gaskiya su fahimce su, ba su ga shari'a ba su bi.
Na'am.
To kaga kenan wannan ayoyi hakikatan suna ba da ansa kan duk wannan tambayoyi na cewa ya za a ce Allah ta'ala ya sa khatima. Natijan ayyukan waɗannan mutane ne.
Gaskiya ne.
Natijan miyagun ayyukansu ya sa Allah subhanahu wata'ala ya rufe zukatansu.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu sun kai mustawan da natijan irin wannan aiki dama yana kaiwa ya zuwa ga wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sa khatima akan zukatansu.
Na'am.
Kaga kenan buƙatar muraƙaba a koda yaushe, kada ya zamanto kenan aikin mutum ya kai shi zuwa wannan marhala ɗin ba zai iya dawo. Kenan kuskure ne sosan gaske zamanto daga baya shi mutumin ya zo ya jingina ma Allah ya ce a to ai haka Allah ta'ala ya so.
Ya za a yi mun haka?
Ai haka Allah ta'ala.
Sosai.
Alhali natijan aikin shi ne. Saboda kana cewa kullu hazihi al-ayat tuqarriru anna sabab fi salbi qudrati at-tashkhis wa tawaqqufi أجهزة الإدراك عن العمل يعود إلى الكفر والتكبر والتجبر واتباع الهوى واللجاج والإناد أمام الحق. Yana cewa هذه الحالة التي تصيب الإنسان هي في الحقيقة رد فعل لأعمال الإنسان نفسه.
Na'am.
Yana cewa duk waɗannan ayoyin suna tabbatar mana kan cewa dalilin ƙwace wannan ƙudura ta tashkhisi, mutum ya kasa gane cewa menene gaskiya, menene ainihin watan bata. Hakanan kuma da ainihin watan tsayawan dukkan waɗannan wasa'il na ainihin watan idrak, ya iya idrakin menene abin nan shari'a, menene bata.
Haka ne.
Watan kenan kuma ya zamanto kenan ya rasa hanya madaidaiciya wadda zai ta akanta.
Haka ne.
Dukkan abu yana da alaƙa ne kenan Da ainihin watan yana koma ne zuwa ga kafirci.
Gaskiya ne.
Mutum ya rasa taufiƙin da zai kama hanya wanda zai aza shi akan shirya kuma ya kai shi zuwa ga hanya madaidaiciya, yana koma ne zuwa ga me? Yana koma zuwa ga kafirci.
Na'am. La ilaha illallah.
Wato idan mutum ya zaɓi kafirci tun a matakin farko kuma ya ƙi sallama ma gaskiya, to yana daga cikin abin da zai ƙwace masa wannan ƙudura ta tashkhis.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko girman kai, ya girman kai, ya tajabbur, ana ganin cewa shi ya isa, yana ganin shi ma wani abu ne. Sha'anin dukkan kafurai wanda suka gabata tun daga ainihin watan kafuran Makka har da makamantansu wanda suka biyo baya, so don girman kai ne.
Gaskiya ne. Misalin irin su Netanyahu ga sunan duk muna gani a karon kallon abubuwan da suke su sun fi kowa a duniya.
Shine suna ganin duniyan tasu ce, su suke iko da duniya kuma su suka mallaki wannan duniya ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Suna da ilmuka na zamani, suna da technology, suna da dukiya, komai dukkan kafafe masu tasiri a wannan duniya na hannun, saboda haka suna ganin wane ne ma zai iya hana su su yi abin da suke so.
Ƙwarai kuwa sosai. Shi yasa duk abin da suka ga dama suke yi, ko bai wuce su kashe shi ba yanzu.
Shine, shine, shine. To wannan mutane bayan da za a yi zamanto imani ya shiga zukatansu, bayan da za a yi zamanto tausayi ya shiga zukatansu, bayan da za a yi zamanto wannan mutane insaniya ma ta shiga zukatansu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Za ka ga tasarrufat inda suke yi dabbobi ma ba su aikata haka.
La ilaha illallah.
To wannan kuma yana da iyaka, lokaci ne dama Allah subhanahu wa ta'ala ya numli lahum, muna jinkirta musu ne.
Kai. Allahu akbar.
Suna da lokacinsu wanda za su fuskance kamu na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma azaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda Allah ta'ala zai kama su da uquba. Na'am.
To haka nan kuma wattiba'ul hawa da bin son rai. Idan mutum yana bin son rai to akwai matsala.
Na'am.
Ya kamata ya zamanto mutum ya riƙa muraƙaban wannan zuciya. Shine Imam Ali alayhi salam cikin bayanan shi yana cewa ce abin sani kawai wannan zuciyar tawa ina tarbiyyantar da ita da taqwa, ina nisantar da ita daga son rai.
Alayhi salam. Na'am.
Saboda idan mutum ya gafala wannan janibin, zuciya ta yi ƙarhi, ta yi rinjaye, to za ta samu galaba akan hankalin shi.
La ilaha illallah.
Ta samu galaba akan hankalin shi, yanzu maimakon ya fifita abin da hankali yake kwatanta masa, sai zamanto yana fifita abin da zuciyar shi take gaya masa.
La ilaha illallah. Ma'ana zuciyarsa tana ƙawata masa abu kawai sai ya bi.
Yanzu shine,
Ba zai iya ɗora hankalinsa akan abin nan ya tasiri ba.
yanzu ma al'asaf kana samu akwai koyarwa na mutane munharifai wanda kawai suna koyar da mutum kawai ka bi me zuciyarka take gaya maka.
Ƙwarai kuwa.
Kawai ka saurari zuciyarka, kar ka saurari kowa, ka saurari zuciyarka me take gaya maka, kawai ka bi.
La ilaha illallah.
Wannan shine daidai. Kaga tamaman ya sa a koyarwa na addini wanda yake cewa ka kai mukhalafan son zuciya.
Subhanallah. Na'am. Son zuciya.
Abin da yake ma'auni shine gaskiya, abin da yake ma'auni shine abin da ya daidai da hankali, abin da ya daidai da mutunci, abin da ya daidai da adab, ba abin da zuciyanka yake so ba ko da ya saba ma waɗannan.
Kuma akramakallahu sarai ya sani abin da zuciyarsa take so ba mai kyau ba ne.
Shine,
Sarai ya sani kuma ya san abu mai kyau ɗin, amma sai zuciyar tasa sai ta yi galaba akan abun nan ɗin.
shine. Saboda ita zuciya a koda yaushe tana la'ammaratun bisu. Kenan in har ya zamanto shine, in har ya zamanto baka da saitara a kanta, to ita zai zamanto kenan ta maida ka bawanta, za ta riƙa kaɗa ka inda take so.
Inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Na'am. La ilaha illallah.
Shi yasa wannan janibi ɓangaren tarbiyyan zuciya, tarbiyyan ainihin watan ma'anawiyat, ana sa ido sosan gaske akan abin da zuciya take so.
Na'am.
Mutum yana buƙatar ya riƙa sa diƙa sosan gaske. Duk inda ka ga inhirafi to akwai bin son rai wurin.
Na'am.
To haka nan da lijaj, wato ya zamanto mutum yana gardama da shari'a, yana ja in ja da shari'a.
Na'am. Na'am.
Haka nan yana wal inad, yana taurin kai amamal haqq. Mutum baya ji duk abin da ake kwatanta masa yana ganin cewa shine shi.
Ma'ana ya rufe kunnensa.
Akwai waɗanda sun kai wani mustawa su za a ma wa'azi misali.
Eh, ba a isa a yi masa wa'azi ba.
Shi ya kai mustawan da ba a masa wa'azi misali.
La ilaha illallah.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam da kanshi, da wanda aka saukar ma Alkur'ani mai girma, Kuma wanda a babin ma'anawiyat ba wanda ya kai shi.
Haka ne.
Kowa yana neman albarkacin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana sa'ayi ne ya yi koyi da manzo ya kai ga wannan shari'a din.
Haka ne.
Amma zai sa sahabban shi wani lokaci su karanta masa Alkur'ani.
Allahu akbar. Na'am.
Hawa suna cewa manzo ya za mu karanta maka Alkur'ani alhali kai aka saukar ma.
Na'am.
Ca ina son in ji daga wani na yana karantawa.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma aka karanta aka kai ayoyi wanda suke da zafi sosan gaske, zamanto ya ƙara masa ainihin waton irtibati da Allah subhanahu wataala, ya tasirantu da su.
Na'am. Allahu akbar.
To ya za a ce mutum ya ce wai shi ya kai mustawan da wai shi ba za a mai wa'azi ba? Kuma misali yana iddia'in ma'anawiyat. Kamar wane misali za ka ma wa'azi ko za ka ma nasiha, yana ga shi ya yi ƙarhin nan.
Ma'ana ko yana ganin cewa ko kai baka kai matsayinsa ba, baka kai ɗaukakarsa ba, kuma wataƙila kai yaro ne a kansa, to baka isa kai masa wannan wa'azi ba.
shi ne, shi ne, shi ne Wasu mutane suna da hasasiya ko akan kuskure, ka ce mutum ya yi kuskure, wani za ka ce ya yi kuskure, shi ba ya kuskure misali.
Ƙwarai kuwa.
Akwai matsala. Akwai kuma wasu ba a babin ma'anawiyat ba, a babin ainihin watan lalacewa na ma'anawiyat.
Na'am.
Su suna ganin sun yi ƙarhin su saurara wa'azi. Wanda zai je saurara wa'azi, kai baka da aiki kawai. Su suna da harkokinsu, an shiga duniya an zama wani abu.
Na'am.
Saboda haka su ba su jin wa'azi. Jin wa'azi na mutane ne talakawa wanda ba su da wani galihu, wannan kawai shi kenan.
Ya Allah.
To wannan bayan da za a yi zamanto irin waɗannan mutane sun ji shari'a kuma sun karɓe ta.
Gaskiya.
Kuma irin waɗannan su ne suke kaiwa zuwa ga wannan marhalar da bayan da za a yi zamanto kenan mutum ya dawo.
Ya Allah.
To saboda haka yana cewa kenan wannan hala kenan tana samun wato mutum ya kai wannan mustawan da shari'a ba ta shiga kuma bai imani. Tusibul insan hiya fil haqiqa raddu fi'lin li amal insan nafsu. Cewa shi sakamakon ayyukan shi ne yake girba.
Na'am.
Natijan ayyukan shi ne yake samu. Su suka yi zuwa wannan ainihin watan
Na'am.
Ainihin watan mustawa ɗin. Saboda haka yana cewa min al-mazahir at-tabi'iyya fil mawjud al-bashari, yana daga cikin ainihin watan mazahir na tabi'a a cikin shi kankan shi mutum.
Na'am.
أن الإنسان لو تعود على انحراف واستأنس به يتخذ في المرحلة الأولى ماهية الحالة ثم يتحول إلى عادة.
Na'am.
وبعدها يصبح ملكة وجزء من تكوين الإنسان.
Na'am.
حتى يبلغ أحيانا درجة لا يستطيع الإنسان أن يتخلى عنها أبدا.
Na'am.
A cewa yana daga cikin ɗabi'an mutum kan cewa idan ya saba da wani inhirafi, wani sakin hanya, kuma ya ɗebe kewa, ya saba da shi, to zai zamanto kenan a marhala na farko zai zamanto kenan haƙiƙanin wannan hala ɗin tana tattara da shi. Sannu sannu sai zamanto ya canza zuwa ga ainihin watan al'ada.
Na'am.
Sai zamanto yanzu al'adan shi ne bai iya bari. Wani abin da mutum zai kan mutum ne saba ƙarya, yau yana ƙarya, gobe yana ƙarya, sannu sannu sai ka kawai ya zama al'adan shi.
Ma'ana za ta zama jikinsa sosai.
To yanzu ma ya zama al'adan shi, yana da wahala ya zamanto bai ƙarya ba. Bayan wannan sai ya zama ainihin wata zama malaka.
La ilaha illallah. Ta zama jikinsa.
Wannan malaka ɗin suna ta sifa ce rasikha fi nafs.
La ilaha illallah.
Wanda in ya kai wannan mustawan bai iya barin shi, duk yanda aka yi sai ya yi ƙarya.
La ilaha illallah.
To wannan mutane shine wannan sifan da suka kai gare ta. Idan mutum ya zamanto mummunan ayyukansa suka ba shi wannan sifa ta malaka, daƙiƙan kamar sifar da take muƙabala da ainihin watan isma. Ita ma isma malaka ce. Ta yanda bayan da za a yi zamanto mutum ya yi sabo.
Haka ne.
In dai mutum ya taka mustawa na isma, to bayan da za a yi sabo.
Gaskiya ne.
To haka nan idan ya zamanto mutum miyagun sifofi suka kai shi zuwa ga suka zama malaka a zuciyan shi, bayan da za a yi basu.
Na'am.
Sha'anin Ko da ayyukan da mutane suke nawa da kullum.
Na'am.
Misali mutum yana shaye-shaye, Allah ta'ala ya kare.
Na'am.
Waɗanda suke yi ba wai rana guda ba ne misali suka waye gari ba su iya barin shi.
Haka ne.
Sannu sannu ne. Alaƙa da miyagun abokanai.
Haka ne.
Sannu sannu ana ɗan shaƙa. Har ya zamanto aka ɗan saba yau da gobe zama al'ada.
Sosai.
Hatta kai ya bi jikin ta yanda jikin yana buƙatan shi a ko da yaushe.
Ƙwarai kuwa sosai.
In har ya zamanto ma mutum bai yi ba, bai sha ba, to komai zai iya yi.
Bai sha ba. Rashin lafiya ko hauka ko wani abu sosai.
Shi ne. To kar ya zamanto mutum ya yi sakaci sawa'an cikin al'amura ne da suka shahi jikin shi ko al'amuran da suka shahi zuciyan shi.
Na'am.
Daga cikin miyagun sifofi, daga cikin cututtuka, kar ya zamanto mutum ya yi sake har ya zamanto ya kai wannan mustawa ɗin.
Na'am.
Saboda in ya riga ya zama wani juzu'i na takwini ɗin shi mutum, to shi kenan zai kai darajan da bai yiwa ya zamanto kenan mutum ya kubce ma wannan sifa ɗin.
La ilaha
Ya wofinta daga wannan ainihin watan sifa ɗin. To saboda kenan zai zamanto kenan mutum shi kan kanshi, lakin al-insan ikhtara tariq al-inhiraf. Shi mutum lokacin kenan shi ya zaɓi wannan hanya ɗin. Haza an ilmin wa wa'ayin.
Na'am.
Akan asasin ilimi shi kan kanshi ya san cewa wannan hanya ne na ɓata. Yana cikin hayyacin shi amma kuma ya zaɓi wannan hanya kuma ya tai akan shi. Kenan ba shakka zai zamanto kenan ya taka wannan marhala ɗin.
Na'am.
To wa min huna kana huwa al-mas'ul an awaqib amali. Daga nan dole zai zamanto kenan shine zai yi tahammulin mas'uliyan sakamakon ainihin watan ayyukan shi.
Na'am.
Wani ba zai tahammulin mas'uliya ba, ba zai ce misali Allah ne ba ko wane ne.
Gaskiya.
Galiban kuma masu laifi suna ƙoƙarin zamanto su sun hita daga mas'uliyan wannan aikin su azama wani su ce a ai abu kaza da ya faru da ni wane ne. Misali waɗanda galiban su ne suke da taksiri ko a cikin janibin abin da ya shahi karatu sai su rinƙa jingina ai maluman ƙwarai ne ba su saba ba misali.
Na'am.
Ko idara ƙwarai ne babu. Ko kuma misali wani nashi ne yake takura shi. Zai ƙoƙari ta kowane hali ya zamanto ya kubce ma mas'uliya ya jingina ma wani. Ko wanda suke harkan kasuwanci wani ya ce a kawai mai gidan shi ne misali shine dalilin fashal ɗin shi ko abokanan kasuwancin shi ne ko wane ne.
Na'am.
A ƙarshe zai ƙoƙari dai ya kubce ma wannan mas'uliya ya jingina ma wani. To haka
Ko kuma ya ce ma ana yi masa asiri, ana jifansa.
shi ne ko irin wannan magana.
Hali ba wanda yake jifansa, ba wani asiri da ake masa.
Shi ne. To ka gani saboda haka yana buƙatar mutum ko da yaushe ya yi tahammulin mas'uliyan shi.
Haka ne.
In ka ga wani naƙasi tare da kai, matakin farko ka fara tuntuɓan kanka tukunna.
Na'am.
Galiban kuma asalin al'amarin nan ne yake ba da irtibati shine.
Da a nan yake farawa, ta nan ne masomi.
To saboda haka zai zamanto kenan mutum ya yi tahammulin mas'uliyan awaqib ɗin amal ɗin shi.
Na'am.
Sawan na ƙwarai ne ko kuma mummuna. In mutum ya ga alkhairi to sakamakon ayyukan shi ne, ya kuma ya ga sharri sakamakon kada ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a haka ne Allah ta'ala ya so al'amari ya kasance dama kan wannan asasin ya halicce ni, saboda haka ko ina so in gyara baiwa mutum yana da zaɓi.
Gaskiya ne. Ayyukansa ne. Na'am.
Kenan duna an yakuna fil mas'ala jabr, ba tare da al'amarin ya kasance wani jabar ba, wani tilastarwa a cikin al'amarin.
Na'am.
Ka gani ya ce tamaman mithlu shakhsin faqa ainihi wa sadda udhnayhi amdan. Kan mutum da ya je ya makamtar da kanshi da gangan, ya buga ma kanshi wani abu ga idon shi ko kuma ya buga ma kunnen shi wani abu, ya zamanto yanzu baya ji bai gani, aikin shi ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai la yasma wa la yara, saboda wai kai ya ji ko kai ya gani. Wannan ba zai jingina ma wani ba ya ce ai wani ne ya masa, shi da kanshi ne ya ma kanshi.
Wani ne ya masa haka ba. Na'am.
To wannan kenan yake cewa walau ra'ayna anna al-ayat tunsibu al-khatm wa isdalu al-gishawa ila Allah فذلك لأن الله هو الذي منح الانحراف مثل هذه الخاصية.
Na'am.
Ce ta'ammal bi dikka.
Na'am.
Ana buƙatan kai ta'ammuli da kai dikka sosan gaske. Cikin wannan bayani yake cewa da za mu ga ayoyin Alkur'ani waɗanda muka karanta kuma wasu ayoyi na daban suna jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sama wani khatma a cikin zuciyan shi ko a cikin jin shi ko ya sa masa yana a ganinsa.
Na'am.
To wannan sakamakon cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi inhirafi yana da wannan khasiyya.
Na'am.
Ɗabi'an wannan inhirafi in ka aikata shi ga abin da yake baka.
Na'am.
Kamar da magunguna da ɗan adam yake sha na yau da kullum, kowanne da nashi tasiri. Wanga maganin in ka sa shi misali zai saka bacci. Wannan maganin in ka sha shi zai saka nishaɗi. Wannan maganin in ka sha shi misali zai sa maka wani yanayi na kasala. Suna nan kowanne da ainihin watan nishaɗin shi da tasirin shi da khasiyya ɗin shi.
Sosai, sosai.
To haka inhirafat. Kowanne da gani akwai suna da asar. Akwai asar kenan takwiniya game da kowane aiki. Sawa'an aikin ƙwarai ne ko kuma ainihin watan mummunan aiki. Saboda haka in har ya zamanto mutum ya samu kanshi a wannan marhala yana jin kenan shi yanzu da a masa wa'azi ko ka aidun guda ne. To sakamakon wasu ayyuka ne ya aikata wanda suka kai shi wannan. Su suke da wannan tasirin.
Gaskiya ne.
Ko ya zamanto kawai baya ganin gaskiya ko baya jin gaskiya. Sakamakon ayyukan shi ne. Kenan kai ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kai ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya waiwaye kanshi kuma ya bincika kanshi kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya yaƙi zuciyar shi tun kamin ya kai wannan marhala ɗin.
Gaskiya ne.
Wannan kenan a taƙaice.
Ya riga ya kai wannan marhala zai
Shi kenan ba dawowa kuma.
ba zai iya dawowa ba. Zai masa wahala sosai dawowa.
Shi ne. Sannan jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala wannan aikin zalunci ne.
La ilaha illallah.
Zalunci ne saboda domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana komai ƙarara a cikin Alkur'ani mai girma.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
To ilahi amin ya rabbal alamin.
Ba mu shari'a.
Muna godiya akan Allah.
Muna godiya.
Mun sake zuwa kan gaba. Za mu sake tafiya hutu kenan.
Insha Allah. Khairan.
Muna godiya. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri, kuma mun ƙara zuwa kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku ba da naku gudunmawar a cikin shirin. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.